A'udhu billahi minash shaiɗanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A yau masu saurare, za mu nuna muku yadda ake haɗa FM transmitter, wato na'ura wacce take aika da saƙo zuwa zangon FM. Kamar yadda kuke gani a nan, wato diagram ɗin shi ne. Mun yi amfani da abubuwa guda shida wajen haɗa wannan transmitter. Na farko akwai resistor guda biyu da 47K da kuma 100 ohms. Sannan muka yi amfani da coil mai naɗi huɗu wanda ake kira da suna four turns a turance. Sannan muka yi amfani da capacitor, shine wannan 47 PF, shine microfarad kenan, da kuma 103 microfarad. Kamar yadda kuke gani, wannan shine capacitor, wannan ma shine capacitor da muka yi amfani da shi. Sannan wannan kuma shine resistor da muka yi amfani da shi, wannan shine resistor da muka yi amfani da shi. Sannan muka yi amfani da wato resistor mai 945. Sannan ga wajen nan sa microphone ɗin. To, sannan mun yi amfani da batir na kwamfuta wajen kunna wannan transmitter. Kamar yadda kuke gani, nan shine diagram ɗin. To, yanzu za mu nuna muku yadda muka haɗa. Yanzu wannan ita ce FM transmitter. Kamar yadda na faɗa muku, ga resistor mun yi amfani da shi. Wannan shine resistor. Ga da transistor da muka yi amfani da shi. Wannan shine transistor da muka yi amfani da shi. Wannan shine resistor na ɗaya, wannan shine resistor na biyu, ga capacitor. Sannan kuma nan da kuke gani coil ne muka naɗa shi hawa huɗu da kuma noti don ya riƙe mana sautin. Nan ƙasan da kuke gani shine resistor. To, bayan na nuna muku yanzu, kamar yadda kuke gani gashi, wannan su ne kayayyakin da muka yi amfani da su wajen haɗa wannan FM transmitter. Yanzu zan kunna muku ita, ga waya nan na jona, zan kunna muku ku ji sauti. Kun gani?
Sabo cikin soyayya mun yi babba.
Wannan ita ce FM
Alƙawar na aure muka yi.
Wannan ita ce rediyon da muka yi amfani da shi wajen watsa labarai.
Gashi yanzu mun raba wasan riba. Na sadaukar da so
Wato wannan kuma ita ce area. Yawwa, yanzu na ga dama, zan na ga dama yanzu gashi zan kai, gashi na kashe. Sannan kuma idan zan kunna, gashi na kunna waya. To wannan ita ce FM transmitter da muka haɗa. To, kamar yadda na faɗa, ga mai so a nuna masa ko a koya masa yadda ake haɗa wannan FM transmitter, akwai lambar waya da muke bayarwa, ita ce yanzu zan nuna muku ita, ku ganta. Ga mai so ya a koya masa ko kuma a nuna masa yadda ake haɗa, zai iya kira wato wannan lamba. Wannan lamba ita ce gata, 08087801217. Wannan ita ce lambar da za a iya kira wajen haɗa wato wannan FM transmitter. Gashi nan kamar yadda wannan zan ƙara kunna kamar yadda kuke gani. Da fatan wanda yake da sha'awa zai kira wannan lamba domin ƙarin bayani, zai kira wannan lamba a yi masa ƙarin bayani ko kuma a koya masa yadda ake haɗawa. Da fatan wannan abun ya ƙayatar da mai kallo da mai sauraro.